Akwai tambaya da wani ya ce, don Allah malam, wani ne ya bani wasu kuɗaɗe masu yawa akan wani daina ɗariƙa, ni kuma sai na karɓa, amma a zahiri ba na yi. Idan kuma na koma gida sai na yi lazumina. To menene hukuncin wannan kuɗi? Ta biyun kuma, ta biyun tasa mai sauƙi ce, mutum malam ne ya zo bai samu sallar juma'a ba, kawai sai ya yi sallar azahar. To akwai akan tafiya ne, sai ya ga wani masallacin za su tada juma'a, to shin zai bi ko kuma ya ƙyale? To kaga wannan wa gane ba? Eh, matafi ne shi. Eh, sai wasu masallacin sallar juma'a sai ta wuce shi, da ya je gaba sai ya ga wani masallacin za su yi sallar juma'a a lokacin, sai ya bi su. So ya na bayan ya yi azhar, ƙwarai ko, eh, ƙwarai ƙwarai. To kuma sai wayo wannan ya yi ko kuwa ya zai?
To, na fuskanta. To, wannan tambayar ta biyu ta kamata mu fara amsa. So da ya kamata da an sani ma a ji ko raka'a nawa yayi ita azhar din a ranar ko? Tunda mu abin da yake sananne a ga duk wanda yake zuwa makarantar mutum wadda ya san cewar ba a yin sallar juma'a ga matafi. Matafi baya sallar juma'a. Amma in ya je yayi ba laifi ba ne, ta tsaya masa matsayin azhar, amma kuma ba a yi. Abin da yake kanka shine raka'a biyunka ta kasarin azhar, in dai matafi ne kai. Ina fatan gani. Saboda haka idan mutum yayi haka, wannan babu laifi a kansa. In kuma ya zo yayi sallarsa ta azhar ne, to ba ruwansa da kallon ga wani juma'a can ya samu, ba dai ya samu azhar ɗinsa ba, ko ce dama can ba ta kanka. Shine abin da ya faru tsakanin Imam Malik da Abu Yusufa, ɗalibin Imam Malik, ai ɗalibin Abu Hanifa. Shi Abu Yusufa suka zauna, Malik ya yi magana ya ce, a ai malaminsa gaba yake da Imam Malik. Imam Malik ya ce ai babu juma'a akan matafi. Abu Yusuf ya ce a akwai juma'a. Yace me dalili? Yace ai saboda annabi tahowa i daga Madina ya zo Makka a aikin haji, amma da aka zo sai gashi kuma ranar juma'a ce, ran da aka yi ran arfan nan annabi ya juma'a, sannan kuma aka yi la'asar. Imam Malik ya ce a'a, annabi azhar yayi aka yi la'asar. Sai ce to ka taba ganin ita dama da azhar sai an mata huɗu ba? Ai juma'a ake fara yin huɗu ba, in ji Abu Yusuf. Saboda haka annabi ya karanta huɗu ba, jama'a duk sun ga lokacin da annabi ya huɗu ba, sannan ya sallarsa. Saboda haka babu shakka wannan sallah juma'a ce. Yadda ya gama kan shi Imam Maliku a sai yake maganganun sa. Sai da ya gama kawa sai ce masa to bari tambaye ka, ilzamul hujja kenan. Sai ce a lokacin da manzo Allah bayan ya gama huɗu ba, sallar nan a fili ita ko a ɓoye? To kuma Abu Yusuf sai ya shiru, domin da ya san abu ya kai. Ita ko sallar juma'a ba ɓoye ake yin ta ba. An gane ko? Wannan tabbatar da cewa ashe ba a yin sallar juma'a a matafi. Sallar da ake yi sallar azhar ce. Wannan ko huduba da aka yi ta Makka, ai da ma liman yana yin huduba kafin ya azhar da al'asar. Har yanzu kuma haka. Ina fatan gane. A ita wannan idan daga Madina ne zuwa nan wajen, duk kwanakin da mutum zai dama ƙasar zai. A'a, ita ƙasa tana da iyaka ko? Yawwa, ba ta wuce kwana 3. Ko kuma ba kwana 3 ba, sallah 20 cif. In ka san garin da zaka yi sallah 20, to ko da baka kwana 3 ba, an gane ko? To cika sallah kama ka. Yawwa, amma daga sallah 20 kasancewa eh ai sallar da zan yi sallah 19 ce. To sai ka je garin ka yi abubuwan kai ta yin kasarin ka, kana gama sai ka towarka. Ina fatan gane. Sannan kuma akwai lokacin da wannan kuma tambaye ce kuma daga ban jama'a. Akwai kuma lokacin da zaka yi ta ƙasar ka samu kwanaki, misali kamar ka je garin da niyyar yanzu nan zaka dawo, sai wani abu ya tsaye ka wanda samawi ne, amma ka san cewar misali kamar a ce a ma'aikacin federal government ne kai, ka tafi Abuja za a je a yi muku paper rate misali, kana zuwa sai aka ce to ai yau za a yi, da ka je yau sai yamma ce lokacin layi bai zo kanka ba, sai aka ce sai gobe ku zo. Kaga duk kana tunanin ana sallama ka zaka tafi. To wannan ko za ka kai kwana 20 za ka yi ta ƙasar ka, za ka yi ta ƙasar ka haka, saboda a yau aka sallame ka, a yau za ka tafi ka bar. To wannan shine kaida. Wannan bawan Allah shi kuma
ya ci kuɗin izala
wanda ake cewa ya bar dariƙa, an gane ko? To mu ji da kyau. Ita dariƙa kamar yadda muka sani ba wajibi bace ba kafin ka shiga, an gane ko? Amma in ka shiga ta zama wajibi gare ka. Domin me? Allah kai wa alƙawari.
Kuma Allah ya ba mu labarin yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharru mustatira. Allah ya ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Bukhari wasu suka rawaito, man nazara an yudi Allah falyudihu wa man nazara an yasi Allah fala yasi. Duk mutumin da yawa Allah bakanci zai bi shi, to ya bi shi. To abin da ke cikin dariƙa kuwa, bisa wannan abin da aka bayar da zikiri, salati da sauransu, biyayya ce ga Allah. To sai kai wa Allah alƙawari, an gane ko? Yawwa, saboda ka sani cewar Allah zai tambaye ka akan wannan wafa'i ga abin da ka ɗauka. Saboda idan an ce fita ko, to shikenan, idan ka auna a misali wanda ya baka ya ce ka fita, kamar mai gidanka ne misali, wanda kuke tare da shi a kasuwa, ai da ma baya ban ka sai ya je inda zaka je, ko ba haka ba ne ba? Kafin Allah ya kawo maka sauƙi, sai ka ƙyale shi, ka rabu da shi. Baya son ka yi, eh, shikenan. Me yake so ka yi? Ka zauna kawai, ko? Tunda na bai lazanta ma shi kai izala ba, ko ba haka ba ne ba? Ka zauna kawai. To shikenan, dan ma me ake da ne wanda yake fitowa fili? Sai ka koma gida ka je ka zikirin ka, zikirin safe da yamma. Da safe ake a ɓoye, zikirin yamma a ɓoye, magariba kuma ko asuba wazifa, ko ba haka ba? Sai ka mai da baka ta asuba, shikenan. Na sai ka ƙyale ka dinga yin, ka gama wurin ka na safe, daura wazifa kai kadai, shikenan, zuwa har Allah zai kawo maka buɗi, ya zama ka rabu da shi ko ka samu wata hanyar daban. Ba shikenan, salamun salamun ba, shikenan. Kuɗi halal ne, ci abinka. Eh, ba kada wani haramci a ciki. Eh, ba ka da haramci, ka gaba kuɗin ka ci a ko sai a haramta maka wani abu. Kuma duk mutumin da aka ce masa ga wani kuɗi za a bashi, ai an san mabukaci ne kan kuɗin, sai ka karɓi kuɗin ka, mutsarri ne kai, an gane ko? Faman durra gaira wajin wala adam fala isma alayhi, ka ci kuɗin ka kawai, ba wani abu. Allah ya sa mu dace. Amin, amin.
Jama'a, da Allah muna.